A bidayar zance na. Tare da fatan ya sanya albarka har zuwa nihayar zancen. Sarki mahaliccin kaunu wanda bai buƙatar kini ballantana kishiya. Wannan littafi mai suna Shaiɗaniyar Fuska, wato The Evil Face, mallakar MD Asnanik ne. Girma na bayan shekaru 20, a wannan lokacin ina ɗan shekara 28 da haihuwa. Komai na mazantaka ya gama fitowa a jikina tuntuni. Ƙirata irin ta baba ce sak, na biyo kyawun fuskarsa da kwarjininsa da kuma kyan fatarsa. Sai dai na fi shi kyau saboda ni saurayi ne, akwai yarinta a fuskata. Duk abokaina sun yi aure sun hayayyafa, wasu ma har sun aurar da 'ya'ya. Ni ko babu wanda yake sha'awar bani aure saboda har yanzu ana tunanin ni ba mutum ba ne a ƙauyenmu. Wata ranar Alhamis, tafa nake akan hanyar zuwa gona ta, ina rataye da fatanya a saman kafaɗata. Ina sanye da irin rigar nan mai yankakken hannu, wato baba na balaga. Tafa nake ina shan rake. Zaƙin raken nan yana ratsa na'urorin kai saƙo na ƙwaƙwalwata. Ban san lokacin da nake lumshe idona don daɗi ba. Ko da lumshe idon nan nawa, ina buɗewa sai na ganna a wani gari daban. Sannan an canza min kayan jikina zuwa wasu suturu irin na buzaye. Da na dubi mutanen da ke hada-hada a garin, sai na lura da cewa fatar su kamar ba irin tawa ba ce, kuma ba irin yarena suke yi ba. Na ɗan gusa kaɗan kusa da wasu cincirin da mutane sanye da irin tufafina kuma fuskar su a nannaɗe. Na ƙarasa don in tambaye su, sai na ji ashe ma buzanci suke yi. Ni kuma gashi ba buzu ba ne, ban iya yaren su ba. Ina cikin wannan dawurwurar sai na ga Shema'u ta wuce ta gabana ba tare da ta yi min magana ba, kai kamar ma bata san ni ba. Bin bayanta na yi ina faɗin, "Shema'u, Shema'u, tsaya mana." Ko gezau ba ta yi ba, kamar ma ba ita nake kira ba. Ta shiga wani gida mai kyawun gani. Tabbas gidan mai kyau ne, kuma gashi katafare na gaske. Ya sha ado da irin kayan ƙyale-ƙyalensu na wannan nahiya. Fentin da aka yi masa kawai shi kanshi ya isa abin kallo a dilalar da yawo. Sai dai ya fi kama da gidan malamai, domin a cikin zane-zanen gidan hadda zanen allo. Ba Shema'u ba ce, wannan sunanta Suhaima, daga bayana na ji ana faɗin haka. Ko da na juyo sai na ga Shema'u kuma. To a'a, yaya aka yi haka? Kafin in yi nisa a cikin saƙe-saƙen da zuciyata take yi min, sai Shema'u ta katse ni a yayin da ta ci gaba da cewa, Suhaima kenan, 'yar gidan Sheikh Agali Usman, mahaifinta shine limamin wannan gari na Arlit da ke ƙarƙashin yankin Agadas ta ƙasar Nijar. Na ƙara dubanta da kyau, tabbas wannan ce Shema'u. To waccan ɗaya Shema'un da na gani fa? Sheikh Agali ya kasance mutum ne mai matuƙar tsantseni da tsoron Allah, wato taƙawa. Jinnu suna matuƙar tsoronsa. Wannan dalilin ne yasa ya zama gagarau a cikin jinsin mutum da aljani. Har ta kai ga cewa a yanzu jinsinmu na aljanu ba ma iya yin tasiri a jikin duk wani ɗan yankinsu na Arlit ko kuma mu cutar da shi. Ta ɗan gimtsa kalamanta. Kafin ta ci gaba sai na ga ta kama hannuna. Ai kuwa kamar walƙiya sai na ga mun bar wurin a take. Sa'ilin da na farga sai na gamma a wani bagiri wanda ba zan iya siffanta haƙiƙanin wurin ba face tunanin zuci kawai. Ni dai abin da zan iya la'akari da shi kawai shine kalar wajen ta fi kama da launin ƙanƙara, sararin samansa da ƙasansa da kuma kewayensa. Sannan ba a ƙasa muke zaune ba, amma dai na san a zaune muke. A kan me muke zaune? Wallahu a'lamu. Sai dai yanayin zaman namu tamkar muna kan benci ne. Ƙafafuwanmu sun zuro ƙasa, cinyata ta hagu tana gogar cinyarta ta dama. Mun fuskanci mafuskanta ɗaya. Duk da dai ni na juyo da kaina ina kallanta ina tsimayen abin da za ta ci gaba da faɗa min. Kafin ta ci gaba da magana sai da ta ɗan ja fasali na wasu 'yan daƙiƙu. Ban san me hakan yake nufi ba, amma na alaƙanta shi da tunanin abin da take son faɗa min. Kamar yadda na fara yi maka bayani, Suhaima ita ce babbar 'ya a wajen Sheikh Agali Usman. Mahaifiyarta mai suna Yassin ta kasance 'yar sarkin Bilma. Dalilin aurenta da Agali kuwa shine. Abin mamaki, lokacin da Shema'u ta zo nan, hawaye na gani a fuskar ta sharɓe-sharɓe. Nan take zuciyata ta fara tumbiɗin tambayoyi kamar haka. Shin wai dama aljani yana kuka? Wani abu ne haka da ƙarfinsa har ya kai ya raunata zuciyar Shema'u ya sa ta yin hawaye? Shin wai ma aljani ya san wata damuwa ne da har za ta tsumbula shi cikin alhini? Tuni na farga saboda na lura hankalinta ya dawo jikinta, tana yunƙurin ci gaba da magana. Na faɗa maka tun farko Sheikh Agali Usman masani ne sosai tun daga kan ilimin shari'a da ilimin haƙiƙa kuma ilimin jinnu da tasarifin rauhanai. Hakan ta sa ya gagare mu mu aljanu.
Ina da yaya mai suna Kabir. Muna yi masa laƙabi da Dumbulbuma saboda ƙarfinsa da kuma ƙarfin sihirinsa. Shi kaɗai ne muke sa ran zai gaji mai martaba, domin duka 'ya'yan mai martaba mata ne, shi kaɗai ne namiji. Dumbulbuma ya kasance hatsabibin gaske. Baya jin magana ko kaɗan, ya illata malaman bil'adama bila adadin. Idan yana yin wasu ɗabi'un sai ka zaci yana daga cikin jinsin baƙaƙen shaiɗanu. Sai dai wani abin takaici, duk abin nan da yake yi mai martaba baya ganin laifinsa saboda tsananin son da yake yi masa. Ana nan wata rana Dumbulbuma ya sauka gidan Sarki Anwar a garin Bilma, wato mahaifin Yassin. Ko da ya ƙyalla ido akan Yassin, nan take ya ɗimautu da tsananin sonta, domin ta kasance mai tsananin kyawun sura kamar dai 'yarta Suhaima. Dama ga ta jinsin buzaye. Nan fa Dumbulbuma ya kasa danna kwaɗayinsa har sai da ya shiga jikin Yassin da sunan cewa ya aure ta. Sarki Anwar ya gayyato malamai da dama na yankin Agadas da kewaye, amma ba wanda ya iya cin lagon Yaya Kabir. Hasali ma ya hallaka mafi yawa daga cikin malaman har sai da ta kai ga cewa kowane malami yana tsoron tunkaran Yassin. Da ta zo nan a zancenta sai ta dawo da dubanta zuwa kan fuskata. Ta yi min wani irin kallo wanda ko zan fasa ƙwaƙwalwata domin nazari ba zan iya hasaso abin da wannan kallon yake nufi ba. Da ta ga natsuwata ta ƙara yawaita sai ta kau da kanta zuwa inda take kallo da fari. Sannan ta ci gaba da bayani. Ana cikin wannan halin sai Sarki Anwar ya ji labarin Sheikh Agali Usman da yadda ya shahara wajen tu'ammali da magance matsalar aljanu. Cikin ikon Allah sai aka kira Shek. Ko da ya zo wajen mara lafiyar sai ya iske ta a kwance. Nan ya fara addu'o'insa da magunansa yana jan ismai kala-kala. Dumbulbuma ya yi taurin kai domin ya faɗa wa Shek cewa babu wanda ya isa ya raba shi da godiyarsa sai dai mutuwa. Jin haka ne ya sa Shek Agali ya yanke shawarar ƙona shi, haka ya kashe Dumbulbuma har lahira. Wannan lokaci tashin hankali a cikin ahalinmu baya misaltuwa, musamman mahaifinmu ya ji mutuwar Kabir matuƙa. A cikin zance ba zan iya fayyace maka ɗimbin tashin hankalin da muka tsinci kanmu a ciki ba. Gashi yau kusan shekara 32 kenan, amma har yanzu mai martaba yana fashin cin abinci. Tunda aka yi mana wannan mutuwar bai sake sa ko ruwa a bakinsa ba. Duba da irin halin ƙwarai da dattako gami da nagarta da Sheikh Agali ya nuna wa Sarki Anwar, hakan ta sa ya bashi auren Yassin, ya dawo da ita garinsu na Arlit. Shi kuma babanmu jin zafin wannan kisa da aka yi wa Dumbulbuma ya sa ya ɗauki alwashin ɗaukar fansa kan duk wani ɗa da Sheikh Agali zai haifa, musamman ɗan ya kasance mafi soyuwa a wajensa. Ya yi bincike mai yawa a kansa ta hanyar amfani da allon tsafi, inda ya gano cewa 'yar da zai haifa ta farko ita zai fi so, amma kuma tasirin sihiri ba zai yi mata komai ba, dan za ta samu dafa'i sosai daga wajen mahaifinta. Haka zalika ya bincika cewa in dai yana so ya illata ta sai ya yi amfani da bil'adama wanda ya cika waɗansu sharuɗɗa. Aiko cikin bincikensa sai ya gano ka a cikin Mariya mahaifiyarka tun kana da wata 2 a ciki. Nan ya sa hadimansa suka ci gaba da lura da al'amuranka, koyaushe suna tare da kai. Wanda a lokacin ni ban san me ke faruwa ba. Sai lokacin da na ɗauko ka domin ya ɗaukar min fansar abin da kai min. Bayan ya kuɓutar da kai shine yake bani wannan labarin.
Kafin nan dama ya taɓa nuna min surar Suhaima a cikin madubin tsafinsa.
Ya yi min umarni da in dinga tamassuli da surarta a duk lokacin da na nufin bayyana a surar bil'adama, domin zai sa ni wani aiki a kanta. Haka na bi umarninsa ba tare da sanin manufarsa ba, har sai lokacin nan da na kawo ka fada. Jan numfashin da ta tsaya yi ya bani damar shiga tsananin mamakin al'amarin. Kafin ta ci gaba sai da wata iska mai sanyin yanayi ta bigi jikunanmu. Take na ƙara jin wata natsuwa da kwanciyar hankali sun yi sansani a birnin raina. Ƙila ko ta fuskanci haka ne yasa ta ci gaba da cewa, faruwar haka ne yasa kulawa da kai ta tashi daga hannun mai martaba ta dawo hannuna. Domin tun yanzu in shagaltar da ra'ayinka akan kamannin da nake ɗauke da su na Suhaima. Tun daga wannan lokacin ina tare da kai har zuwa yanzu da nake maganan nan da kai. Ganin tana so ta ƙarƙara zancenta ba tare da na ji muhimmin abin da nake so ta faɗi ba, ya sa na wurga mata tambaya. To ni waɗanne sharuɗɗa na haɗa da har ya sa babanki yake son yin amfani da ni? Kuma amfanin me zan yi masa? Kada ka yi garaje, da sannu za ka san amfaninka a wajenmu, za kuma ka san aikin da za ka yi mana. Har ila yau da irin sakamakon kuma da za mu yi maka. Shema'u ta faɗa min haka a matsayin amsan tambayar da na yi mata.
Tunda yanzu mun shaƙu da Shema'u, ba na shayin yi mata tambaya kowace iriya ce. Wannan dalilin ne ya bani ƙwarin gwiwar jefa mata wata tambayar mai alaƙa da ta farko. Na ce, amma me zai hana ki sanar da ni yanzu ko don ki cire ni cikin baƙin duhun da nake ciki? Daɗina da kai garaje Jamilu, za ka sani amma ba yanzu ba. Mu a ɗabi'ar mu ta aljanu komai muna yin sa ne cikin lokacinsa. Haka zalika idan muka ɗauki alwashi sai mun cika shi. Rashin sanin abin cewa ya sa na ɗan ja fasali na wasu 'yan daƙiƙu kaɗan. Ganin haka ya sa ita kuwa ta ci gaba da yin magana.
Ta ce, yanzu ya kake ji a cikin zuciyarka game da Suhaima?
Na sauke nan nauyar ajiyar zuciya duk da ban san so ba, amma yanayin da nake ji a cikin zuciyata ya yi daidai da zantuttukan da masu maye a cikin giyar soyayya ke wassafawa. Daga lokacin da na haɗu da Suhaima zuwa yanzu, da zaran na tuno ta sai in ji wani shi'umammen nauyi ya danna zuciyata.
Duk da kamanninta bai da maraba da na Shema'u da ke gabana yanzu.
Amma so nake in sake ganin Suhaima ko da na tsawon kiftawar ido ne. Na yarda da cewa son Suhaima nake yi 100%, to wace amsa zan ba Shema'u kenan? To mai saurare, don jin yadda za ta kaya sai mu haɗu a karatu na gaba. A cikin wannan littafi mai cike da sarƙaƙiya, wato Shaiɗaniyar Fuska. Don samun damar ci gaba da sauraron wannan littafi sai a ziyarce mu a channel ɗinmu ta YouTube mai suna MD Asnanic, ko kuma a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka 07063828558.